Za ka ga mutum da sunan malami, ba kunya ba tsoron Allah, abin da ke fitowa bakinsa kawai yake faɗi ba tare da ya tattauna abin da zai faɗa da. Abun mamaki, ka ga mutum yana faɗan abin da ya saɓa ma waƙi'i. Yanzu dai ka ji maganar da wannan mutumin yake cewa.
Sayyidina Aliyu bayan Fatima ya auri mata guda guda 17. Sayyidina Aliyu ya auri mata guda guda 17. Yana da yaran maza guda guda 16 ko 18. Sannan nan yana da yaran mata guda guda 11. Me yasa ba kira sunan su dukansu? Wannan ba tribalism ba ne. Wannan ba iskanci da muganci ba ne. Me yasa da zaɓe yara guda biyu, Alhassan da Husaini, su kaɗai ne yaran Aliyu? Ina sauran yaran?
To, al'amarinka da marar gaskiya, idan ya buɗe baki sai ka ji ba abin da zai fito sai ƙarya. Na farko dai tukunna kun ji ya fara da cewa wai bayan Sayyida Fatima alaiha salam, Imam Ali ya auri mata 17. A ina ka samu wannan? A ina ka samu wannan? Mu mun san Imam Ali alaihi salam ya auri mata 9 zuwa 10 ne. 9 zuwa 10. Amma kafin mu mu karanto maka su waɗanda muka sani, bari mu sanya ɗaya daga cikin malamanku na ƙasar Saudiya ya gyara ma don ka gano cewa Imam Ali ba mata 17 ya aura bayan wafatin Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam ba.
علي بن أبي طالب كم له من زوجة؟ تعرفون ولا ما تعرفون؟ تزوج كم زوجة؟ تزوج، تفضل. هو فاطمة واحدة من زوجات، لكن كم عدد زوجاته كلهن؟ أنتم يا المشاهدين جاوبوا بين بعضكم. ها، تزوج 10.
To, kamar yadda muka faɗa, bisa saɓanin abubuwan da suka zo a cikin tarihi, Imam Ali alaihi salam ya auri mata tara ne. Na farkon su ita ce Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam, wacce ita ce mahaifiyan Hassan da Husaini da Muhsin da Ummu Kulthum da Zainab. Wannan ita ce wadda ka ce wai ba a ambatansu, wadda ba haka ba ne. Sannan akwai Ummu Banin, wadda ita ce mahaifiyan Abbas da Ja'far da Abdullah da Uthman, wadda suka yi shahada a Karbala. Sai akwai Asma bint Umais, wadda ita ce mahaifiyan Muhammad dan Abubakar. Sannan akwai Ummu Habiba, sannan akwai Ummu Sa'ad bin Urwa, sannan akwai Mihyad binti Imrul Qais, akwai Umama, akwai Khawla, wadda ita ce mahaifiyansu Muhammad al-Akbar ko kuma Muhammad bin al-Hanafiya. Waɗannan su ne matan wa? Imam Ali alaihi salam. Kai da kace Imam Ali alaihi salam yana da mata 17, to ya hau kanka ka zo ka jero mana su. Batun da yayi na cewa ‘ya'yan Imam Ali maza su 18 ne, sai mu ce a'a, abin da ya tabbata shine 14. Batun da yayi na cewa ‘ya'yan Imam Ali mata su 11 ne, sai mu ce tabbataccen abu shine cewa su 17 ne ba 11 ba. Kuma babu tarihin da ya ambaci abin da kai ka faɗa ɗin, balle mu ce eh to bisa saɓanin abin da ya zo a tarihi. Sai batun da yake ƙoƙarin ya nuna cewa me ai Imam Ali alaihi salam yana da ‘ya'ya da yawa, me yasa muka fifita Hassan da Husaini saman sauran? Me yasa muke yawan ambaton Imam Hassan da Husaini sama da sauran? Wannan tribalism ne, wannan iskanci ne a bakinsa kamar yadda ya faɗa. Sai mu ce mishi a'a, ba tribalism ba ne, ba iskanci ba ne. Me yasa a cikin sahabbai kuka fi ambaton khalifofi huɗu? Me yasa kuka fi ambaton bayan khalifofi huɗu din kuka fi ambaton asharatu mubashiruna bil janna? Saboda ana ganin sun fi fifiko, sun fi daraja, sun fi ɗaukaka. Shi yasa to mu ma haka al'amarin yake. ‘Ya'yan Imam Ali alaihi salam duk mutanen kirki ne, masu daraja ne, masu ɗaukaka, amma ba su kai Imam Hassan da Husaini matsayi da daraja da ɗaukaka ba. Imam Hassan da Husaini fa su ne Allah ya ba su matsayin shugabannin samarin 'yan aljanna. Imam Hassan da Husaini fa su ne ƙamshin manzan Allah. Imam Hassan da Husaini suna da matsayin da duk 'ya'yan Imam Ali alaihi salam ba su da wannan matsayin. Shi yasa muka fi yawan ambatonsu. In abun ma mu juya wannan tambayan ne zuwa gare ku, sai mu ce ku kuke da irin wannan nuna bambanci. Domin in aka tashi magana akan 'ya'yan Khalifa Abubakar, zaka ji kawai uwar muminai Aisha ne, sai ɗaya kanin nata.
Ba za ka ci suna yawan ambaton Muhammad bin Abubakar ba. Alhali Muhammad bin Abubakar a gidan Imam Ali ya tashi, ba a ko ambatonsa ne saboda an san shi ɗan Shi'a ne. Shi ne abin. Ku ne kuka fi cancanta da wannan zargi da tuhuma da kuke yi mana, ba mu ba. Mu haɗu a kashi na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.